Samun wato abubuwa waɗanda zai kasance su ne muke buƙata game da tarbiyya, musamman idan aka dubi halin Najeriya ɗin nan, irin yadda ɓangaren mulki ya lalace, irin yadda wato masu hukunci suka manta da haƙƙin talakawa. Aka dubi kuma irin yadda mazaje suka mai da mata kamar bayinsu misali, suke tirsasa su, da yadda tarbiyyar yara ta lalace sakamakon rashin kulawar hukuma. An yi karatu ba aiki ba tarbiyya, masana'antu sun durƙushe, kamfanoni babu sha'anin kasuwanci, bankuna yau ka ji wancan ya durƙushe, can ana tuhumar wannan. Siyasa sai da kuɗi, ba za a zaɓi na kirki ba sai wanda ya zo da kuɗi. Lalacewar 'yan Najeriya ya kasance wai sai dai a sayi ƙuri'arsu. To irin waɗannan a riƙa shigar da su kuma har yanzu wannan kenan. To sai kuma irin nawa, ni nawa tsokaci shi kuma a taƙaice, shi kuma misali waɗannan abubuwa da in faɗa, ba wai so nake haka a ƙeƙashe kawai a zauna kawai shikenan kawai ana so a nuna wa mutane kawai yadda mulki na gari yake kawai ba. A'a, wato ya kasance ana tsatsarmawa da waɗansu abubuwa da za su saka mutum ya kallaci wannan ɗin a cikin nishaɗi, wato ya kallata wato a cikin nishaɗi, ba kuma dindindin ba. Kila ana yin wani a ɗan dakata a shiga wani abun daga baya kuma sai a dawo kan wannan. Ya kasance dai fim ne ake yin sa, amma ana so a tabbatar da abu guda ɗaya, amma kuma ana iya tahowa da abubuwa wajen guda uku a cikinsa, amma ɗayan nan dai shine dai daman kowa ya fahimta dai shine dai muhimmi. Na nan ɓangaren ko da ba a ƙare shi ba shikenan, nan ma ɓangaren ko da bai kai ƙarshe ba oho da wannan, amma dai mutane dai kasance dai su riƙa samun wanke idonsu, su yi wa idonsu kwalli, kuma kunnensu ya ƙara buɗewa, kuma su ƙara zaunawa dai su kallata, su ƙara shauƙin kallo suna wannan, wanda wannan yana da buƙatar ba wai kawai iya magana da iya action da sauran su ne kawai ba. A'a, ya zama wajibi akan kowane star, kowane artist ya kasance ya koyi wata sana'a. Kana iya zuwa ka zauna ka koyi yadda ake yin wasan kura sosai. Wani kuma ya je ya zo ya zauna ya koyi a waɗansu yadda ake kamar hawan doki ba ko sukuwar doki. Lallai mutum ya kasance ya iya wannan, ya ƙware. Ko irin wasanni irin wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan wanda ake ɗin nan, irin sa ɗin nan. Wani abu dai wanda zai kasance mutum dama yana neman ya ga irin wannan dama. A maimakon ya ce sai ya je wata tasha da ake wannan, to gashi a cikin wannan ma a wasan. Ya zama kuma cewa wannan jarumin fim ɗin ya iya irin waɗannan abubuwa ɗin. Kila ma a wannan gurin zai burge wata budurwa ko wani mutum wanda yake neman wani mai fahimta da basira irin wannan, sai ka ga Allah sai ya haɗa da haka, sai ka ga an tashi wata magana. To irin waɗannan idan muka duba yadda su kamar Indiya suke, za ka ga cewa abubuwa ne ake yin su kamar wani ribar ƙafa ne. Kana cikin kallon fim kuma za a yi maka wani abu wanda ko wannan abun ma kawai ya ma isa ka ce kai dai ba kai asarar kuɗinka ba. Alhalin kuma ba shi ba ne fim ɗin, wani abu ne za a yi maka na abin dariya kawai. Wanda kuma wannan ba a sannan aka tsire shi ba, sai da aka koye shi, aka je gurin masu wannan aka zauna aka abin nan koya. To haka muke so ya kasance kowane irin abu za a tafiyar da shi. Duka akwai misalai da na gani ana saka irin waɗannan yanzu.
Ƙwarai da gaske. To sai kuma a ɗan guri yana duba. Sai kuma alal misali, abin da duk muka fi damuwa da shi shine koyaushe sakamako, a riƙa yin adalci. Wannan shine abin da har yanzu dai muna roƙon irin waɗannan. In ba a damu da dukkan abin da wani boss, wani azzalumi zai ba, duk abin da zai yi, amma a ƙarshe muna so mu ga an yi masa hukunci wanda ya dace da wancan abin da ya yi. Amma galibi sai ka ji fim ɗin ya ƙare, baka ma san inda yake ba mutum, ballantana ka san ma meye aka yi masa. Ko kuma ka ji an ce to wane kuwa sai dai ungulaye suka nuna gawarsa. To mu gani, mu ma mu gani mana. Ai ba don ungulaye aka yi fim ɗin ba ko? Ko kuma a'a, sai ga wannan ba ta shuka tsiya, ta yi abin da ta yi, sai ga kuma likita ya fito ya ɗauke abin nan. Ai ba ku labari dai cewa dai Allah ya yi mata cikawa. Ko kuma ba ku labari dai a yanke mata ƙafa aka yi. To mu ma muna so mu gani ai. Ba wai labari muke so ba. Ai abubuwan da suka yi ba labari aka ba mu ba, gani muka yi. Saboda mu ma muna so mu gani. To gaskiya rashin yin adalci to yana ɓata wa 'yan kallo rai ƙwarai da gaske. Wannan abu ne muhimmi. Abu na kuma daga cikin irin nawa tsokaci na kuma uku shine, kamar yadda na faɗa, wannan kuma abin da ya shafi daraktan ne. Ana yin kuskure, ana yin ƙiwa kuma. Abu ne da za a iya yin editing ɗinsa. Alal misali, ga mutumin nan ya bayyana yanzu, sunansa wane. Kowa duk ya riƙe sunansa, amma kuma sai a je can gaba sai kuma ma an ce kuma shi a sunana kuma wane. Kaga ya canza suna. Kaga kamata yayi a ce a wannan bayan an haɗa fim ɗin a duba a gani. Kila wannan kaga za a iya rufe wannan muryar sai a sa wata. Simple kawai. Amma sai a bar shi haka, sai ya shigo kasuwa haka. Irin wannan. Duka muna da irin wannan. Yanzu kamar wannan wanda aka yi na kwanan manyan gobe, wannan ne suka yi shi, Tumbin Giwa. Nan ana kiran mutumin nan da Iro, sunan Iro Iro. Amma sai ga ɗansa yana kwance aka ce, "Ya sunan ubanka?" Ya ce Idi. To, kuma duk abin duk ba ni nisa tsakani. To kamar irin waɗannan, wai su, gani ko? To, kuma har yanzu akan samu kuskure. Idan an yi wannan fita da, kaga kamata yayi a ce duk ana ba su lamba, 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 a tsaya a tabbatar. Daga kaza, abu kaza shine lamba na ɗaya. Ni ban san me ko scene, abin nan, wannan fita fita ɗin nan. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To wani lokacin ana rashin sa'a sai ga cewa kamar na uku an dawo da shi na biyu, na biyu an mai da shi na uku, sai ga cewa kai ma sai ga ce to ya aka yi haka?
Labarin
bai abin nan ba.
Daki daki ba.
To za ka ga mutum a yanzu yanzun nan abu ya same shi ba tsoho ba ne. Amma sai wai a cikin minti ɗaya sai ga wai ya zama tsoho, ba wani canji kuma aka samu ba. To kaga wannan kuskure aka samu wajen haɗawa ko? To kuma na manta sunan, ko kuma ka ga cewa mutum ne ga shi misali, ya haifi yaro, yaron yana ƙarami ko? Kamar yanzu ina sanye da wannan riga ko? A ce kuma ɗana ya shekara, a yanzu an gan ni da wannan riga, ɗana yana da shekara 5, to kuma bayan shekara 20 ya girma har ya gemu ɗan, amma kuma har yanzu ina nan da rigan nan. Wannan rediyon yana nan ajiye har yanzu a gurin. Labulen ɗaki na ban canza ba. Da ni wannan fim ne wannan.
Wata 'yar bishiya da ka ba mu misali kwanakin baya.
Ya ce ta ƙi girma.
Wata bishiya ta ƙi girma, kowa ya girma ya tsufa.
Ya ce an tsufa Ƙofar gidan ya ce bishiyar tana ita ta ƙi girma.
ma. Amma ban da ita. Wata aljana.
To irin wannan akwai wanda na gani shi ma irin wannan rigarsa 'yar shara ita ce a wuyansa, kuma har ɗan ya girma, kuma ɗan ma wannan ne abin nan, Tahir Fagge. Har ya girma, wai ya je aikin soja, ba a ga inda ya je sojan ba. Kuma har ya girma uban yana nan da wannan rigar tasa dai tun yana ɗan yaro.
Roman rogo.
Eh, yauwa shi fa. Roman rogo. Eh? Eh, roman rogo ne. Wannan ai sai ka ce kamar shirme ne kawai. Ai wannan shirme ne kai. To kaga shi ma kansa wannan a roman rogon ko? Kaga nan ana ce da shi, ubansa yana ce da shi Abubakar. Amma kuma wai da aka je kuma aka yi mar wasa aka yi wai sai ce wai ka gane ni ko ni ne Musa. A nan kuma mu mun ga Musa tare da wani can suna rigima kuma har yanzu. Yanzu kamar wannan roman rogo yanzu me ya amfani?
Roman rogo ne.
Ba abin da aka amfana a cikinsa ba, ko ba mu san ko wane ko waye. To kaga kamar irin waɗannan su ne waɗansu ba wai ko rawa ko waƙa suka damu da shi ba. A'a, yadda aka jera tunani na wannan fim ɗin. Tunda abu ne ake so ya zama kaman gaske, wanda da ɗai daman kar ka, wato irin yadda wato ba za ka fahimci wannan abu cewa ba a yi shi ba ne. To in ko haka ne, to lalle ne ko ya tafi akan a ɗabi'ance. Kuma kar ka manta fa cewa fa a sanda kuke wannan fim ɗin nan fa, manoma suna kallo, 'yan kasuwa suna kallo, malamai suna kallo, 'yan siyasa suna kallo, mutanen ƙauye suna kallo, mutanen birni suna kallo, maza da mata, gwanayen karin magana suna kallo, waɗanda suke da ilimin gine-gine ba su suna kallo, da maguzawa suna kallo. To dole ne fa kowanne kar ka manta da ko ɗaya. Kamar yanzu wannan manyan gobe. Alal misali, za ka ga cewa an zo ana noma. To, an taɓa yin noma kawai da ranin Allah, kuma sannan ba damuna ba, kuma ba shuka, a ce wai mutane wai sun zo suna noma. To wannan ina ganin wato kamata ya yi in ma har ƙiyewa ake ba za a jira damuna ta ba, to ai ga su lambuna nan masu shuke gunda ake noman rani. Mu da muka san noma mun san wannan ba daidai ba ne. Shi ba furi ba, shi ba maimai ba, shi ba bajiya ba, to meye wannan? To gyara irin waɗannan abubuwa ko kula da waɗannan abubuwa wanda alhamdulillah mun ji waɗannan sunayen daraktoci da aka aika, muna fatan cewa zai taimaka don maganin irin waɗannan abubuwa.
Insha Allah.
Don saboda mu dai gaskiya waɗannan abubuwan mu muna kula da su. Ko yaya muka ga cewa an kauce, sai wato mu ji wato ba daɗi. To, kuma akwai waɗanda ikan kasance nake ganin kaman ko sun fi ƙarfin ku, irin Ciroki misali. Ciroki, inda ni so samu ne da sai ya daina yin fim ɗin nan. Don saboda menene? Saboda ba shi na farko dai baya yadda a hukunta shi. Wato idan ya yi abin da ba daidai ba, a ƙarshe kuma idan an zo hukunta shi, baya yadda ya karɓi hukunci.
Yana dama ba.
Sai ya san ƙanda ya cuso kalmar da har yanzu dai iya nan. Na kuma biyu, ko da fim fim ne, bai kamata ya kasance ƙarya ta yawa ba haka. A riƙa faɗar abubuwan da ba a san su ba, da babu su. Ana yin magana yanzu a wannan shekara ta 2002, kuma ya kawo maganar shekara 1000 baya ko shekara 2000 wanda ba shi. Da kuma cin zarafi Wanda za a iya samun waɗansu kalmomin da ba su kai wanda a fahimta. Kuma haka kuma har yanzu babu kai ba dai gindi. To ya kamata ko dai a ja kunnensa a riƙa gyaggyara duk juyin da za a yi cewa amma ce cewa sai bayan kaman gwanin kaman an zauna to wai a kwararo sababbin nan, a kwararo salatin annabi. To ina aka taɓa yin wannan? Ko da yake daidai an ce dai wa abin nan dai wasa, ai ba sha aka ce a kwararo salatin annabi, ai ya zama kaman a wasa. Ana so abin ne ya zama kaman daidai. To kusan fim ma inda ba wanda ba mu amma za ka ga cewa ai me yasa suka zama haka? Saboda suna karɓar hukunci in an musu. Za su iya karɓar hukunci idan aka yi musu su yi ladadama, kai ma har sai ka tausaya musu. To wannan, to in suka sake sai kana son fim ɗin. Amma mutum da zai zo ya yi duk yadda zai yi, amma kuma ba zai yarda a hukunta shi ba. To wannan baƙin jini ike gaskiya. To kai kuma an ce in te daga daga. Chairman Ibrahim Mandawari, wato a ƙwarai da gaske muna son ganin ka, amma ka kusan kana nema ka ɓata rawar rawar ka da tsalle. Eh? Ka ɗauki kalmar zagi misali, kamar tselen uwa ko ba ashariya, mu a gurin mu ashariya ce. To saboda haka ya kamata a samu waɗansu kamar yadda wannan yake yi, ya farwa da ɗan abun uwa kaza kaza. To kamar irin wannan. To ka ɗanyo baya da zafi da kake ɗauka yanzu, an kwatanta da tsakiya, ba farko ba yanzu ba. Wannan zai sa farin jininka da kuma mutane su karɓi saƙon da kake so ka gabatar zai abin nan ƙwarai da gaske. Saboda kana zaune da yara, ka ce da su wannan abun ba kyau fa, kaza kaza, duk ka gaya musu, malamin su ya gaya, kuma sai a zo kuma sai ka sa fim da hannun ka zo ka ce ku zo kallata. Kuma ka sa ana kallo, kuma sai ga abin da ka hana ana yi, kuma kai kace kuma yanzu a zo a kallata. Tilas a kallace ka. Kai ne kuma sannan sun riga sun ɗauka wanda suka yi na cikin nan ya fi ka gaskiya. Saboda kai ma ka amince da shi, saboda haka ne ma kace a zo a kallata. To kaga sai ga kuma duk mun ji kunya. To a ƙarshe da dai kullum fim ɗin wato Ibro muna kallon sa. Saboda haka ya kamata shi ma wata matashiya ce a guji irin wannan, a guji misali shigo da wani abu personal ko kuma ambaton wani mutum particular wanda aka san shi a gari, a yabe shi ko kuma a zage shi. Ina tsaka da ɗokin kallonsa, sannan kawai sai na ga ya fito yana zazzagin duk malamai ga gaba gaba ɗayansu, ki zage su gaba ɗaya. Yace kuma shi in ban da Isa Waziri ba ma wanda yake sauraron karatunsa a Kano gaba ɗaya. Alhalin kuma Isa Waziri baya kallon fim ɗinsa, baya sha'awarsa, baya komai. Ni ko ina jin da zai mayo min da kuɗin da na saya na abin nan ɗinsa, ya ishi, wallahi tallahi ya ishi wani jari sosai. Don na tabbatar ba zan kasa sayan fina-finansa wanda zai kasa kamar a ce ko 500,000. To, amma kuma ya zo a gabana yake cewa, yake ta zagin mu, yake kuma yabi wani wanda ya kasance shi kuma ba bai ba ma, idan an zo irin wannan ma kila ma korar kuma zai yi. To, saboda haka irin waɗannan a daina shigo da abubuwa personal. Ku na kowa ne, kuna ba da saƙo ne kawai kan mai uwa da wabi, wanda ya tsargu kawai da shi ake kawai. Kuma shi ne ya sa ma a farko akan rubuta cewa waɗannan abubuwa fa ba ana nufin wani mutum ba ne, kaza kaza kaza. To amma sai ga wani shi ya fito ɗin ya ma ce shi wani yake nufi a aikace. Kaga wannan irin wannan ba abu ne mai kyau ba ƙwarai da gaske. To saboda haka ni dai da farko dai godiya da na yi da wannan ziyara. Na biyu, da samun sukuni da na yi, na faɗi kaɗan daga cikin irin waɗannan, ban bi dalla-dalla ba, daga cikin irin abubuwan da nake ganin halacci da shar'anci da kuma inganci na wasan kwaikwayo, da kuma irin abubuwan da nake gani idan an bi za a ƙara kyautatawa. Kuma a shar'ance ni dai a iya fahimtata, a fahimtata da addini da kuma yadda nake ganin fim ɗin, mutum da babu wani wanda nake ganin wato ya fi ni kallon wato ainihin fina-finai. Ba na jin bashi. Kwana nake kamar yadda ba na bacci. Duk abin da nake yi, karatu nake, ina saka na kalla ko da yaushe. Saboda duk iya waɗanda aka kawo a sati sai na gama da kallon su gabaki ɗaya. Wannan akwai wannan mai aya ɗin na jin take kawo mana, banda waɗanda mu kuma muke saya. Wani lokacin ma muna baiwa mai ɗaukar hoton nan ma yana zuwa har kasuwar Sabon Gari ya je ya zazzaɓo ya kawo. Kuma nan ma akwai wannan, ga shi nan dai. Ba wani lokacin kuma da iyalina duk zan tafi, duk su shiga, kowa ya ɗauko wanda yake gani a zo. To amma abu na ƙarshe wanda ya fi damun mu shine, ya fi damun wanda lallai ne, tilas ne kuma abin nan ku gyara. In ba ku gyara ba, to ba shakka kamar dai irin mu dai kan mutum za mu daina sayan abin nan. Sai wanda muka tabbatar cewa falle ɗaya ne kawai. A ce a nemi na biyu. Na biyun kuma ya zama kuma har abada babu. Ka je kasuwa sau 100 a ce babu. Duk ga su nan kusan duk haka ne. Ko mu ba damuwa muka yi da kuɗin ba. In ku kuna ganin cewa kuna ganin asara ne ku haɗa ku yi shi gaba ɗaya ku sayarwa da mutane arha, to mu za mu iya saya kashi biyu. Amma abin da muke so, ga na ɗayan kuma ga na biyun. Misali, kana gama kallon sai ka sa wannan. Da yawa sai bayan ka manta me aka yi a na ɗayan ma, in ka sa na biyun kuma sai ka manta, sai a ce ai ga na biyun ya fito. Ka sa na biyun kuma dole sai ka sake komawa na ɗayan ka saka sannan ka gane na biyun. Wani sai an samu shekara. Da na so in ji fim da suna da suna, amma ba zai ba. Alhamdulillah. Magariba ta yi, sai mana addu'a ko?
To, da Allah, kafin a rufe da addu'a gurguje, ni dai ina roƙon da malam da kuma national chairman cewa gaskiya kalmomin nan da abubuwa da shawarwari da aka fito da su suna da muhimmancin da ya kamata a yi wani shiri na musamman don ilmantar da daga masu kallon har mu masu gudanar da abin nan ɗin. Wani lokaci na musamman. Wannan shine kurin abin da zan ce.
Ko wata lecture haka ko
wani abu sai mun shirya. Ko wani
Insha Allah.
Ai da insha Allah ni a shirye nake ai da wannan.
To, alhamdulillah.
Wannan yana ɗaya daga cikin ai alƙawarin da na taimaka.
Alhamdulillah.
Insha Allah duk sanda aka sa aka wannan, insha Allah sai a zo sai a yi waɗannan maganganu, musamman irin yadda su masu kallo za su yi amfani da abubuwan da suke koyo daga cikin wasan, kuma su tabbatar su gane cewa wasan kwaikwayon ba wani abu ne abun wasa ba fa. Ba abu ne abun wasa ba, abu ne muhimmin gaske wanda yana taimakawa iyaye, yana taimakawa mazaje a cikin gidajensu game da mata, yana taimakawa matan aure, yana taimakawa hukuma har yanzu yadda za ta tafiyar da mulkin ta, yadda za ta tafiyar da tarbiyya da kuma gudanarwa da harkokin jama'a. Wato wani nauyi ne aka ɗaukewa, kuka ɗaukewa masu hukunci da masu tarbiyya da masu karantarwa da ma'aurata. To kun ga wannan abu ba abu ne wanda zai kasance a yi wasa da shi ba, kuma abu ne gashi a gida, kuma uwa uba ya hana, hanawa kuma ba ta wasa ba, ya hana kallon waɗansu al'adu munana. Su da suke cewa kaza kaza su kawo muku cikas, to ai ba su isa kuma su hana mu kallon Sauran cable da kuma sauran tashoshin abin da mako ka ce ka hana wannan naka kuma ka kuma bar waɗannan.
Kuma akwai su ko ina.
To, suna Najeriya, dukkan suna Najeriya, duk kullum muna ta kallon irin waɗannan Fafa a Jisko. Ai duk muna kallon su duka, duk ba wanda duk ba ma kallo. To su a bar su, amma wannan su a ce a'a. To wannan gaskiya akwai hasada, akwai bakin ciki da sauransu, da kuma jahilci da rashin fahimtar harkar addini. Saboda haka irin wannan taro shi zai saka mu jawo mutane. A jeje hukuma ke kina da ra'ayin kaza, to amma ai su ga jama'a, su ga ra'ayinsu, mu nuna wa jama'a cewa ga fa yadda abubuwan nan suke. To insha Allah zan amsa wannan. To Allah ta'ala ya kai ku lafiya, kuma Allah ya kiyaye ku, kuma ina isar da ta'aziyya ta ga ainihin rasuwar wannan Balaraba. Allah ya gafarta mata. Za mu karanta mata kul huwallahu 11. Allah ya sa ta zama fidda'u gare ta. Na yi ta ƙoƙarin godon ɗan magoyi cewa ya kawo mun Balaraban nan, haka har sai da ta mutu. To saboda haka dan Allah da Allah, duk waɗanda muka ce muna so mu gansu, A kawo mana su.
Insha Allah. Insha Allah.
A yi musu addu'a, kuma su tabbatar cewa mu ɗin nan masoyansu ne, kuma muna goyon bayan su, kuma muna da abubuwan da suke yi. Allah ta'ala ya muku jagora da ƙara mu basira da fahimta. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya bai wa hukumomin mu fahimta. Allah kuma ya sa su jama'a da ake saboda su, Allah ya ba su ƙaruwa. اللهم إنا عبيدك وابناء عبيدك وابناء إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم.